بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau 13 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 18 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, littafin da yake jero mana, an gane, ayyukan da suke lalata zuciya. Muna cikin kuma mufsidi na biyar, shine al-ishqu, tsallake iyaka wajen wato ƙauna, wajen so. An gane, wannan mummunan ainihin soyayya wacce take tsallake iyaka, ba soyayyar Allah ba, ba soyayyar annabin Allah ba. To akan ta muke yau. Malamin ya kulla mana wani babi mai suna asbabul ishiki, sababan da yake jawo ishiku din. An gane, kaga an san sababin sai ka kiyaya. Eh, wannan yana da muhimmanci. Lil wuqu'i fil ishqi asbabun, sai ka ce adidatun minha. Lil wuqu'i, fadawa cikin wannan mummunar ainihin ɗabi'a, fil ishiqin, cikin ishiqu, asbabun, yana da sababai, adidatun, masu yawa. Shine aka muka ce kathiratun, duk ma'anarsa ɗaya. Asbabun kathira, asbabun adida, an gane, adidatun, masu yawa. Minha, ga kaɗan daga ciki. Na farko dai, i'radul qalbi an mahabbatillah wa iyaz billahi. Allah ya tsare mu. Bijirewar zuciya daga soyayyar Allah. Duk inda zuciyar mutum bata kamu da soyayyar Allah ba, ta bijirewa ƙaunar Allah, to ko an jarrabe ta da ƙaunar wani. Aka ce idan mutum bai sharar masallaci ba ko ya yi ta kasuwa. Ji gana gani ka gama ka ki zuwa kai sharar masallacin za ka samu lada, kaga yana ta share kasuwa. Ai ma'ana mutum ya yi aikin sabo kuwa in baka yi aikin Allah ba. I'radul qalbi, bijirewar zuciya, an mahabbatillahi, daga soyayyar Allah. Qala al ulama'u, malamai suka ce anil ishqi, akan ishqu, suka ce al ishqu, kaga ishqu, duk inda kaga ishqu, harakatu qalbin farigin, wata harka ce ta zuciyar da ba komai. Duk zuciyar da aka liƙa mata son Allah da son annabin Allah da son bayin Allah nagari, ishiku baya shigarta. Harakatu qalbin farigin ne, an gane ko, wata soyayya ce ta zuciyar da babu komai a ciki. Duk inda kaga ishiku, kaga mutum ya kula kenan. Allah ya tsare mu. Wala qasa da abin da malam yake nufi ko abin da malaman nan suke nufi, annal qalba, ita zuciya, law kana fihi mahabbatullahi, da akwai soyayyar Allah a cikin wannan zuciyar, to la yumkin, ba zai taɓa yiwuwa ba, an yudkhilahu al-ishqu, ishqu ya shige ta. Dan Allah kuna ganewa? In dai da soyayyar Allah a cikin wannan zuciyar, ishqu ba zai shige ta ba. Fal ishqu, kaga ishqu, innama tubtala bihi alqulubul farigatu, ana jarraba zukatan da ba komai, min mahabbatillahi ne, daga soyayyar Allah. Duk zuciyar da akwai soyayyar Allah ba za a jarrabe ta ba. Daman ka dasa mata ƙaunar Allah, ka dasa mata ƙaunar Annabi, ba za a jarrabe ta da soyayyar wani Allah ba. Har mutum ya haukace, har mutum ya zama wani shi ba komai a zuciyarsa sai soyayyar wani Allah, babu. Shine abin da Yusuf Annabahani, ai kaga can yake bari, za'amuni uhibbu hindan wa mayya, ya ce laqad atazzaimuna shay'an fariya, mali hindin wala li mayyin nasibun fi fu'adi mri'in ahabba nabiyya. Yace yaushe mayyu, yaushe ainihin Hindu za ta samu rabo a cikin zuciyar da ya ce yana son Allah? Ce ba zai yiwu ba. Wannan magana ce, to ita ce wannan magana yanzu malamin can yake markaɗe mana da malamai suka tafi a kai. Zuciyar da ta ɗamfara da son Allah, wallahi ba za ta kamu da son mayyu ba, ba ta kamu da son Hindu ba. Za amuni wai suna zancen uhibbu hindan wa mayya, wai ina son Hindu da mayyu. Mayyu Ziyada ake nufi, wata mace ce da aka yi ta kyakkyawa a Misra. An gane ko, yar jarida ce ita ma, tana daga cikin bayan yar jarida, an gane, tana daga cikin wanda suka yi wa ainihin Turawan ma mulkin mallaka bore, suka fatattake su daga Misra a wannan lokacin, har da ita. An gana ce mata Mayyu Ziyada, kyakkyawa ce ta ƙarshe.
An gane? To an samu mutane da dama sun jarabtu, sun kamu da ƙaunarta da santa. An gane? To shi da tana shine ke cewa za'amuni uhibbu hindan, wa ina son Hindu, wa mayyu da mayyu ziyada. Ce laqad ata za'imuna shay'an fariya, masu wannan riyawar, an gane, sun zo da kiran ƙarya, sun zo da kiran ƙarya. Mali hindin walali mayyin nasibun fi fi'adim fi fu'adim ri'in ahabban nabiyya. Ce yaushe mayyu za ta samu rabo a cikin zuciyar wanda yake son Allah? Shine karatun nan namu da muke yi. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce wa min a'zamil ashiya'i dararan, yana daga mafi girman al'amura, girman abubuwa wajen cutarwa, alal abdin gabawa, manya-manyan abubuwan da suke cutar da bawa, baɗalatuhu, zaman banza. Allah ya tsare mu. Yanzu shi ya lalata samarinmu, wallahi shi cutar da al'ummanmu, ba a shagaltar da su da wani aikin yi ba. Wa faraguhu, da faragasa, a ce baka shagala da wani abu ba, komai naka zuciyarka bata shagala da ƙaunar Allah ba da ƙaunar Annabi, babu wani abu da zai fi cutar da zuciyarka irin wannan. Kai kanka ka zauna kawai baka wani aikin yi, baka wata sana'a, malam, babu wani abu da yake cutar da ɗan adam irin wannan. Yanzu kuwa wani abun zai shigo ma. Fa innan nafsa, domin ita nafsu, rai da kake ji ka gani, la taq'udu farigatan, ba za ta taba zama babu komai a zuciyarta ba. Kai bal barka ji wani sabon karatu, in lam yashghalaha, duk wanda bai shagaltar da zuciyarsa ba, bima yanfa'uha, da abin da zai amfanar da ita, shagalatuhu, ita zuciyar za ta shagaltar da shi, bima yadurruhu, da abin da zai cutar da shi. Wala budda, dole dole ne, dole ne wannan zuciya ta zauna kawai babu wani abu a cikin a inda baka shagaltar da wani aikin alheri ba, to ita ko ta yi ƙoƙarin shagaltar da kai da mummuna. Dole ne sai kai wannan ƙoƙarin, kai kuma shagaltar da zuciyarka da san Allah, san annabin Allah, san bayan Allah na gari, shagaltar da zuciyarka karatun Alqur'ani, karatun hadisan Annabi, zikiri, aikin alheri, duk dai shagaltar da ita da wannan abubuwan. In ba gaba ka ƙyale ta kawai farigan sakaka, to ita kuma ta cuso maka sharri kala kala. Haka dan adam a shagaltar da shi da wasu sana'a, tashi kai sana'a, tashi kai aiki, tashi kai wani abu, amma ka zauna kawai ga sanan malam, kuna kallo malam samari yadda muke ganin mustaqbalin arewa. Inna lillahi wa inna. Allah ka kawo mana shugabanni na gari. Ya Allah ka taimake mu, ka kawo mana shugabanni na gari da za su saita al'ummar nan tamu, da za mu dace samarin na a sama musu aikin yi. Amma mun samu shugabanni yan tamore, an gane ko, yan wawara malam, ba abin da ya dame su illa kansu. Da za su haƙura, wallahi za su sama wa samarin nan aikin yi, wallahi za su samu musu aikin yi. Akwai kuɗin, akwai yadda za a yi ɗin, an gane, amma an samu yan tamore malam, a shakaltar da su, kana kallo kullum. Ko jiya sai da hankali na ya tashi, na rantse da girman Allah, na tsaya wani waje zan yi siyayya, kawai samari za ka rinka gani ga sanan dodo dodo, kowanne da ɗamammun kaya da irin askin nan na irin arnan arnan America, kawai suna kaiwa suna kawowa mala, ba su da aikin yi, kawai haka suke suna kawowa. Ban da gaba na faɗuwa yake, ba abin da yake, saboda ba abin da ba za su iya yi ba, ba shagaltar da su da aikin alheri ba malam. Ka gane ko? Za ka same su 'yan luwaɗi, wa iyazu billahi, an gane, ka same su barayi, ka same su 'yan fashi, ka same su su za su yi kwacen waya, babu abin da ba za su yi ba, saboda ba shagaltar da su da aikin alheri ba. Dole hankali ya tashi. Duk inda ka zagaya samarin ma haka za ka ringa gani, an gane, babu wanda in ka gan shi za ka gan shi da surar mumini musulmi, sai ga surar arne za ka ringa gani, surar inyamurai, an gane, shiga ta komai. Dole hankalin mai ringa tashi. Amma ka ga an yi shiru malam. Ya Allah ka mana ɗauki, ya Allah ka kama na ɗauki. Fa in lam yakun hunaka mahabbatun qawiyyatun lillah, in har a zuciyar mutum babu soyayyar Allah mai ƙarfi, to fala budda malam, dole ne, an gane, an tadkhula mahabbatu shakhsin, dole soyayyar wani akhar daban ta shiga zalikal qalba, dole ta shiga wannan zuciyar. Wannan ka'ida ce. Soyayyar Allah din ita kanta sai mai ƙarfi. Amma idan dan jara ce, wallahi soyayyar wani ta yi zuwa ta watsar da ita. Soyayyar Allah mai ƙarfi, soyayyar annabin Allah mai ƙarfi, idan ba ita a cikin zuciya, malam ya ce fala budda, dole ne sai soyayyar wani ta zo ta tunkuɗe ta shiga. Dole ne, ai ta zuciyar ba ta zama haka ne. Domin me? Fa innan nafsa la taqudu farigatan, ita nafsu ba ta zama haka kawai, Allah bai halicce ta haka ba. Wa in lam tashagalha, in har baka shagaltar da ita ba, bi da'a, da biyayya ga Allah, shagalatka, Ita zuciyar za ta shagaltar da kai bil ma'asiya dole. Wal qalbu, zuciya, idza khala, idan ta wofanta, min mahabbatillahi, daga soyayyar Allah, imtala bi gairihi, za ta cika da soyayyar wannan Allah ne kuwa. Sai a kiyaye malam, wannan dole ne sai a kiyaye. Atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa, fasadafa qalban farigan fatamakkana, ko kuma fasadafa qalban khawiyan fatamakkana. Dole ne wannan da khawiyan, akwai baitin farigan, duk ma'anarsa ɗaya. Atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa, wai santa ya zo min tun kafin in san me ya so. Shikenan, dole ne fasadafa qalban, dole ya dace da zuciya farigan ba kowa, tunda kafin zuciyar in fara son wani, santa ya zo min. Ina fata an gane. Haka sai Imrul Qais suka wayi gari, irin su Jamilu Busaina, babu son kowa a zuciyarsu ne ya son waɗannan. Idan son wani abu ya fara shiga zuciyarka, to ka sani fa shi zai shiga ya bararraje wani, in ya danno ba zai shiga ba. Sai yasa ya ce atani hawa qabla an a'rifa hawa, santa ya zo min cikin zuciyata kafin in fara son wata a duniya, kafin in fara son wani abu a duniya. Fasadafa, sai ya dace da kalaban zuciyar da farigan ba komai, shine hawiyan ba komai, fata makkana, sai ya bararraje, sai ya shiga ya zaman sa ya bararraje. Ƙara fasara ma wannan ma'anar yake da muka karanta ma yanzu. Yayin da son wani abu ya fara shiga zuciyarka, an gane, zai wahala ya fita, kuma shi zai bararraje. Idan son Allah ne ya fara shiga zuciyarka, ba wani wanda zai shiga. Idan ka yadda son wani Allah ya shiga zuciyarka, zai wahala son Allah ya shiga. Wannan sababi na farko kenan, sai a kula. Ya gama ma da sababi na farko, an gane, na afkawa ishiku, a bijirewa soyayyar Allah. Mutum zuciyarsa ta bijirewa son Allah, wai ya billahi, a ce son wani Allah ne ya fara shiga, to an gama. Allah ya tsare mu. Na biyu, sababi na biyu da ake afkawa cikin ishiku, alju'ul atifi, yunwa ta adifa, yunwa ta emotion, yunwa ta cikin soyayyar zuciya. Menene yunwar soyayyar zuciya? Ita zai fassara ma yunwar soyayyar zuciya. Ai mutum ya wayi gari bai samu soyayyar iyaye ba, bai samu soyayyar mahaifi ba, iri irin waɗannan mutanen su suke kalewa soyayyar wani abu. Bari mu ji, shine ju'ul adifi. Allah ya tsare mu. Ko da yake alhamdulillah mu mun samu, wallahi alhamdulillah, sai dai mai fatan wasu bayan Allah, Allah ya tsare. Ba'dun nasi, ya ce wasu daga cikin mutane, yakuni indahu ju'un atifiyun, suna da ju'un atifi, yunwar soyayya. Menene yunwar soyayya? Fa'adifatuhu, adifarsa, lam tushba, bata samu koshi ba, munzu sagarihi, tun yana yaro. Farubbama kana mubtaqidan, zai iya yiwa ya rasa lihanani ummin, soyayyar mahaifiya. Tun yana yaro bai samu soyayyar mahaifiya ba. Tarda'uhu, da take shayar da shi, wa tar'ahu, da za ta rinka kula da shi, wa shafaqata abin, ya rasa ƙauna da tausayi na uba, yahuduhu, da zai kewaye ainihin da shi, waya hannu alaihi, ya rinka tausaya masa. Tun yana yaro ya taso ba uba ba uwa, an gane, bai samu soyayyar uwa ba, bai samu soyayyar uba ba, faya ba hasu. To iri irinsu ne suke bincike in sun girma, ana hazal hanani, ta ina za su samu wannan ƙaunar? Shine ju'ul adifi din da ake magana. Min khilalil ishqi, ta hanyar ishiku, ina za su samu wacce za ta so su, wanda zai so su irin soyayyar da suka rasa? Saboda ɗan adam yana son a ce ya samu ɓangare biyu, ya so an so shi. Duk ɗan adam yana da wannan ɗabi'ar, an gane, kaso a soka. To shi tun da ya taso bai samu wanda ya so shi ba, ko ya taso maraya, an gane, wanda suka ɗaukar malam suka ba su kula da shi ba, ana samu. Saboda wani ba zai iya kulawa da marayan da ba nasa ba, ɗan da ba nasa ba. Wani ko sai kaga yayi din, ana samu. Ko kuma kamar yadda malam yake gaya mana, wa haula ila atfali, ga sharhin nan, irin waɗannan ƙananan yara, allazina ashu, wanda suka rayu, fi usratin mufakkakatin, a family wanda yake a yayyage. Abu, me ma'ana a yayyage? Babansa ƙarƙallaka ummahu, ya saki babarsa.
Bai mata so ya ganta a gidan ba. An auro wata tana gasa shi, ba haka ake ba? Korin ya taso ya ga shi korin ya tashi da makiya ta ƙarshe wadda take ta gasa shi. Wala mai ra'aya a tafalahuma, da uban da uwar ba su kula da yayansu ba. Domin shi ba mamaki tunda ya sake ta, wataƙila bai auro ta ba, wataƙila auro ta, kuma in ya auro ta da ita zai damu da ita, da yayanta zai damu, wancan ɗan ba zai damu da shi ba ma. Ana samun haka. Bal kai kada ya kuna ɗiflo, akan sami yaro kada asha fi baitin salisin, yara ya a gida na uku, an saki uwarsa, uwarsa ta tafi ta auri wani, an gane, shi ma ya sake ta, ta tafi ta auri wani. Malam ana ta kaga shine usratun mufakkaka, ba zai samu kulawa ba. Ta bar shi wajen me ita kuma can ba a ce ta taura dan ba. An samu society mummuna mara tausayi irin wannan society namu, da wahala ka auri mace ka ta ta taura ɗanta, ya ga ce ba zan aure ki ba, yaya nawa ko ɗaya ne ba yadda ba, ko ɗaya ne, ballanta na yaya biyu, yaya uku, yaya biyar. Da annabi ya ce tattaro yayanki duk ki tawo da su. Ummu Salama, ina son aure ki ya Rasulullah, ina da yaya. Ya ce ba matsala, ni ma ubansu ne. Yaya wajen uku ta tafi da su, wajen huɗu ta tafi da su gidan annabi, duk a gidan annabi suka taso. A sai ce a ko ɗaya ne, haka za ta yage shi ta barwa kakarta mace malam tsohuwa. Shine ake cewa ai renan kaka ne. Dan Allah zai taso da wata tarbiyya da wata kulawa. Ina fata an gane malam. Sai masu imani kalilan su ne wanda suke dan kula, ke taura ɗan naki ɗaya biyu uku ɗin. Falam yazuqu hanana ummihi, bai ɗanɗani soyayya tausayi na uwa ba. Walam ya'rif shafaqata abihi, bai samu tausayi na uba ba. To ha'ulayil atfal, irin waɗannan yara ku je ku yi nazarin su, hum aksarun nasi, su ne mafi yawan mutane urdatan, wanda suke kutsawa li hadha nau'i min al-ishqi, irin wannan nau'in na ishibu. Su suke tashi da zai su samu wanda za su jarabtu da san su don shi ma ya so su, don su suna da fama da jusu. Shine abin da malamai suka samu ju'ul adifi, ya gamu da yunwa, ya gamu da yunwa ta soyayya. Tun da ya taso shi bai san wani soyayyar mahaifi ba, bai san soyayyar mahaifiya ba. Isa na ce mu alhamdulillah mun gode wa Allah. Da Allah ana ganewa, eh, abu mun samu soyayyar iyaye, soyayyar mahaifiya, soyayyar iyaye duk mun samu, alhamdulillah. Ina fata an gane. To irin waɗancan yaran a kula, inda suka taso babu wannan, to su ne suke kutsawa cikin irin wannan luju'ihim atifiyin, kaji ba, luju'ihim atifi, saboda sun rasa soyayya tun suna yara. Su duk da suka taso ƙiyayya suke ta gani kawai. Tun da suka taso, ka gane ko, zafin rai, ƙiyayya, ba su san tausayi ba, ba su san a tausaya musu ba, don ba a taɓa tausaya musu ba. Yasa za ga in sun taso ba sa tausayin kowa. To in suka kamu da son wani abu, me dalilin kamuwa da sannan? Don ya za a yi su samu ɗan wannan soyayya da suka rasa. Dan Allah ana ganewa shi, idan ita wannan soyayya tana da gardi, tana da daɗi, a ce zuciya ka samu wanda yake son ka duk duniya ba su samu wannan ba. Dan Allah ya su dinga lalabanta. Shine abin da malam yake nufi. Lizalika, saboda haka, fa inna ishba'a ghazirat difli, kaga kosar da an gane ɗabi'ar yaro fil adifa a wajen ƙauna, ku kula ya ku iyaye, min qibalil abawaini, daga ɓangaren iyaye guda biyu, to ya ja'alu lahu sabatan, zai zama yana da wani tabbaci nafsiyan na rai, shi ma zuciya ta samu tabbata, ba zai karkata zuwa son wani abu na jaraba ba irin wannan son ba, saboda ya samu iyayensa suna son sa. Ta farko zai fara kamuwa da son iyayensa, shi ma da tsananin son mahaifinsa da mahaifiyarsa, shikenan ba zai samu sabati ba inda zuciya ta karkata, don wani ƙaunar ta riga shiga zuciyarsa. Kuna gane karatun jama'a? Wa rubbama yubi'idu anhu misal hadhihi al-afati, kaga irin wannan aibubbuka na kamuwa da son wani abu can, wata sura can, zai nisanta daga gare shi. Za ga wani ba wanda yake so ya shirya da shi ba babansa ba, sai babansa. An gane, kullum yana liƙe saboda su ya fara sanin soyayya a wajensu. An gane, to bai san ƙaunar wasu ba. Kaga can da ake cewa a tani hawa ha, waye me soyayya ta fara shiga zuciyarka? Soyayyar mahaifiyarka, soyayyar mahaifinka. To wani kuma soyayya ce ta fara zuwa wajenka? Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To shine ma'ana a nan. Wannan a kula da shi. An gane, wadda ka waɗanda suke da yaya, ko kana tunanin yau kuna ta rigima da matar ka, yi haƙuri, daure, ci gaba da zama da ita, ci gaba da soyayyarta, zama da ita da yayayen nan nata, malam ya fi alkhairi.
An gane ko? Fiye da ka zafafa ka sake ta, masu irin ɗabi'ar kawai ɗanɗane ya sake ta, ta haifa ma yayaye ta basu ya baza, ya ƙara ɗibar wasu, ta haifi yayaye ya baza, ta ƙara ɗibar wasu. Wannan bala'i yake ta haifarwa a doron ƙasa. Su ne kuma da gansu ba su da tarbiyya ɗin. Ina fata an gane, wa zai kula da su? An gane ko? Duk wani wanda zai ga musu magana ba su ji ba, saboda su ba su samu ainihin wato me ainihin soyayya ba. Abinda suke fama da shi ju'ul adifi, waye tausaya musu, waye kaunace su, ba su san shi ba. Dan Allah ana ganewa, babu wanda za su ringa ganin da girma da kima. Allah ya datar da mu, Allah ke mu. Dan haka haƙuri ake yi. Abu na uku, al'agani al-muharrama. Malam sababe malam yake jero ma na afkawan mutum ishiko, in ka kiyaye su sai ga ba za ka afka ba. Sababi na uku, waƙoƙi na haramu. Al'agani, waƙoƙi ga sunan kaɗe-kaɗe, waƙoƙi al-muharrama, an gane ko? Kaɗe-kaɗe, music, irin jin kaɗe-kaɗe na haramun, wal aflamul habita, da filafilai na batsa. Kallon filafilai shine alhabita, wanda za su ainihin lalata tarbiyya. Duk wani fil ɗin da zai lalata tarbiyya, gashi nan ko shi aka ɗauko yi ko ina yau, har ainihin wato tashoshinmu na me na Hausa, gashi nan an kafa Arewa TV, an gane, banda filafilan da za su lalata tarbiyya ba abin da yake ciki, ko ba na batsa ba, mafi yawan filafilan malam ɗaukar nauyi aka yi, lalata tarbiyya suke. To suna haifar da me? Suna haifar da afkawa cikin ishiku. Warruwayatu ar-romansiyya, da labarai na soyayya, ar-romansiyya soyayya, karanta labarai nobel nobel na soyayya, an gane ko? Kallon filafilai na soyayya, malam sai kawai gari mutum ya afka, ba zai san da shi ma zai lalibiya, zai kwatanta wannan irin kallon da yake yi na soyayya. Kana karanta labarai ko kana kallon filafilai na soyayya, sai ka ga yadda ake soyayyan nan da zaka dabbaga ta kai ma. To sai mutum ya afka, sai ya lalubi wacce shi ma zai rinka mata irin wannan ishikun da yake kallo ana yi. Min al asbabil azima, malai ya ce yana daga sababai masu girma lil wuqu'i fil ishqi, wajen afkawa wannan ciyo na ishiku. Hadhihi alwasa'il alkhatira, waɗannan hanyoyi masu hadari, min al'agani, na waƙoƙi na haramin, wal aflamil habita, da filafilai na batsa, da filafilai masu lalata tarbiyya, allati tad'u, ga sanan zai ƙara fassara ma, su ne wanda suke kiran al'umma ila alfasha, zuwa alfasha, wal alaqatil muharrama, da alaka muharrama, ko a koyar da zina, a koyar da luwaɗi, a nuna ma yadda ake mu'amala da mata ba wani abu ba ne, da yadda za ka jawo hankalin ya mace, da yadda mace za ta jawo hankalin ɗa namiji. Fajullul agani, mafi yawan wannan waƙoƙin, wani sibatun kabira, da wani ɓangare mai girma, min al'afalami, na filafilai, ta duru haula hadhihi al-mawdu'i. Kai ma sun yanke shawara, duk duniya yanzu an yanke shawara malam, filafilai ba wani fil da za a shigo in ba a shigo da wani abu da zai lalata al'umma ba. Duk fil ɗin da zaka gani mafi yawa sai an shigar da abin da zai lalata tarbiyya, ko kuma me, ko kuma al-muthira, al-aflamul muthira, filafilan da zai motsar da sha'awa. Abin da Yahudawa suka zauna suka yi mitin kenan. Duk filafilan da za a yi kowane iri ne, sai ka ji an soko wannan abin da zai jawo hankalin samari, jawo hankalin al'umma zuwa motsa musu sha'awa, da za a jawo su su afka zuwa ishiku. Duk filafilan nan mafi yawan su, in ji malam, an gane ko, ya ce suna kewaye ne akan irin waɗannan maudu'i. An gane yaya za a soka wata soyayya, wani ɓanna, an gane, zai sa ka ce ku kula, kun zo kun sa irin wannan tashoshin duk gashi nan kun kakkafa a gidajen ku, ba abin da ya dame kai, ficewa ka kawai ka bar wa 'ya'yanka da matarka, wuni za ta yi suna wannan kallon, sai ta da 'ya'yanta, ba abin da ya dame ta. Ka san babban bala'i, ba za su daina kallon ba sai ƙarfe 2 na dare, sai ƙarfe 3 na dare, sannan za a daina kallon, sannan za a kwanta, ba za a yi sallah asubahi ba, ba za a tashi ana bacci ba sai 11, sai 15 rana. Wai yanzu billahi malaya, ba za a lalace ba. Yaya za a yi albarka a rayuwa malam? Ya za a yi albarka a rayuwa? Ai zai wahala, Allah ya tsare. Fa kalimatul agani, kaga kalmomin waɗannan waƙoƙin su kuma taduru, zaka rinka jin suna kaiwa suna kawowa ne, haulal mahbubati wal ma'shuqa, tsakanin masoyiya, tsakanin abatta kake wa ishiku. Wala tatahaddasu, zaka ga duk waɗannan waƙoƙin ba sa tattaunawa illa anil hubbi wal garami, sai ƙauna da soyayya.
Wala tasifu, ba za ka ga waɗannan waƙoƙin suna siffata komai ba, illa ahwalul ushaqi, sai halayen waɗanda suka zarfafa cikin ishaku. To kai ma ka kamu idan ka ce kullum su za ka ringa ji, an gane, waƙoƙin soyayya, filafilan soyayya, an gane, filafilan baza, sai ka ga dole dole sai mutum ya afka ciki. Allah ya tsare mu. Wal aflamu, za ka ga filafilai su kuma tusawwiru qisasal ushaqi, su kuma filafilan suna ta jero maka kissoshin ushaqu ne, bi afdalil wasa'il technologiyya, da fiyayyin hanyoyi na ci gaba na technology yanzu, alhaditha, na zamani, bi qisasin, da wasu kissoshi za a ringa kawo ma, katabaha mutakhassisuna, wasu keɓantattun masu ƙwaƙwalwa ne suka zauna suka rubuta waɗannan irin daman dan hallaka al'umma ne. Wa masalaha mumathiluna, a samu masu iya kwaikwayo, masu iya gabatar da wasan kwaikwayon, irin su za a lalubo su bi wannan karatun littafin da waɗancan ƙwararrun suka rubuta, su kuma su zo su aiwatar da ita. Ma'a ma yusahibuha, tare da duk ɗin da za a yi sai kaga an haɗa shi da minal musiqa alhalima, sai an haɗa shi da ainihin wato music, almusika, an gane shi ne da turanci music, an gane, da disco, an gane, wanda zai rinka motsa tunaninka. Wal kalimatul muthira, da kalmomi masu motsa sha'awa, al muthira, masu motsa sha'awa, irin waɗannan ainihin kaɗe-kaɗen da irin wannan musikar za a ringa yi, in dai kana sauraro sai ka ji sha'awarka tana motsawa. Mimma ja'ala kafiran, hakan ya sanya mafi yawa minan nasin, daga mutane, yu'jibuna, abin yana burge su, suna burgewa, suna ganin burgewa, bil ishqi wal garami, da ishqu da garamu. Allah lalata al'umma kenan malam. Sai ga kowan ya taso, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, kowa ya taso sai ga abin yana burge shi, saboda irin yadda aka tsara abin dole ya burge ka, kai kuma ka kafi da kallon abin. Waya sa'auna, sai kaga mutane suna fafutuka, litadbiqi, dan dabbaka, an gane, man sama'uhu, abin da suka ji, wa shahaduhu, da abin da suka gani, abin da suka ji na musika na waɗannan waƙoƙi na soyayya, da abin da suka kalla na wannan filafilai da ake tsarawa na romansiya, sai su dinga ƙoƙarin ya za su ɗabbaka. Sai ya laluba ita ma kuma ta gani, sai ta dinga ƙoƙarin laluba ya za a ɗabbaka irin yadda aka gani 100% haka za a dinga ɗabbakawa. Akwai su ga su nan. Malam ya ce walaisatur ruwayatur romansiya, kaga wannan kissoshi da ake bayarwa, wannan ruwayoyi da ake bayarwa na soyayya, malam, ba za ta taɓa zamowa ba bi ba'idatin an hazihi mafasidi, da wahala kaga ba a soka mata waɗannan ɓannar ba. Ba labari ne za a baka zalla ba, sai an soka kuma da hanyoyi na ɓanna a ciki, da waɗancan ainihin wato waƙoƙin na ɓanna, da kuma ainihin mai bayyanar da tsiraici, don filafilai ne da za a rinƙa yin sa, an gane, na rungume-rungume, na kes, an gane ko, na bayyanar da tsiraici da shauransu, wanda zai motsawa. Bal kai kada tazidu mafasiduha ma, kai wani jikon irin waɗannan ruwayoyi na soyayya sai kaji ana ƙara ɓanna, suna ƙara ɓanna fi ba'd al-ahyani, a wani jikon ma. Malai ya ce inna hadhihi al-aflama, kaga irin waɗannan filafilai, war ruwayati, da waɗannan labarai da ake bayarwa na soyayya, qad adarrat bi shababina, sun cutar da samarinmu, wa fatayatina, sun illata, sun cutar da 'yan matanmu, a'azama darari, mafi girman cutarwa, wa auqa'atuhum, ta afka su, fi maradil ishqi, zazzaɓi da cuta ta ishiku. Irin waɗannan kallon filafilan ne suke afka su. Fahamu, sai kaga sun ɗimauta, ala wujuhihim, an gane, akan fusakunsu, fi sahara'il ma'asi, a bisa sahara ta saban Allah. Waɗannan filafilan ne sai kawai ka ga yau samarinmu da 'yan matanmu sun ɗimauta cikin saban Allah. La yajiduna ma'laman, ba ruwansu, ba su taɓa samun wani abu na alama ba, lil haƙƙin, da zai dawo da su kan gaskiya, ya'una ilaihi, da za su tattaro zuwa gare shi, li'izami ta'alluqi qulubihim, saboda girman ɗamfarar zuciyarsu da ta yi, bi ghairi lahi, da wani Allah. Zuciya ta ɗamfara da wani Allah, to ba wani malami, ba wata alama, ba wani mutumin da ya isa yi masa nasiha su karkata zuwa gare shi.
Saboda zuciyar ta rigaya ta ɗamfara da ƙaunar wani Allah. An cutar da mu. Ka kuma yanzu kullun kullun ƙara gogewa ake wajen irin waɗannan filafilan da irin waɗannan romansiya ɗin. An gane? Sanda zuwa mala. Eh, sanda zuwa. An gane? Irin waɗannan filafilan su ake ƙara fantsama kuɗi ake ƙara yi. Ga su nan kuma available. Kawai kana sa waɗannan ainihin tashoshin ga shi nan da ka sha malam, sai ka samu an sa tasha 1000. Akwai masu tasha 1000 a cikin waɗannan kwanukan da ake sawa, irin wannan satellite ɗin da ake dorawa. A yi nan available malam, kawai za a yi ta gani. Kullum gasa ake wajen gabatar da irin waɗannan filafilan, kuma al'ummar mu sun kifi da ainihin kallon waɗannan abubuwa. Wayyazu billahi. Malam ya ce hazal ju'ul atifi ya dawo ma. Kaga rashin wancan ju'ul atifi ɗin nan shine rashin samun soyayya. Yaro yana yaro ya rasa soyayyar iyaye, shi yake cewa ju'ul atifi. Jala shababa, ta sanya samarin mu a yau fi haijanin shadidin, suna cikin ɗimuwa matsananciya. Yabhathuna, ta sa suna bincike an shahawatil muharrama, ya za su samu sha'awa ta haramun da za su biya wa kansu bukatu. Wala alaqatil mashabuha, ta sa su suna laliban alaka ta haramun. Sai kaga koda ta hanyar luwaɗi ba abin da ya dame su. Gashi nan samarin mu da dama malam, na rantse ma da girman Allah sun lalace, luwaɗi suke. Da irin waɗancan filafilan da suke gani sun kalla, an motsa musu sha'awa, ina fata an gane, sun ga yadda ake yi, sai ga sun afka luwaɗi. 24 hours akwai ainihin tashar da luwaɗi ake, abin da ake koyarwa kenan live, kuma wanda ake yi a take a nan, a take a nan, a san da ake yi, a sannan ake ganin su a duniya. 24 hours zina ake nunawa, 24 hours ma ɗigo ake nunawa. Duk tashoshi ne, kuma duk suna nan a gidajen ku, ba ku rurrufe su ba. Me ya rufewar kan ma kasa tashar mana, sai ku rurrufe su, ku buɗe tashoshin ainihin wato kawai Saudi Qur'an, Saudi Sunna, kawai ita ce a gidanka za ka kalla. 24 hours karatun Alqur'ani ake, alhamdulillah, su ma sun yi ƙoƙarin su mala. 24 hours karatun hadisan Annabi ake yi, sai zama ita ce mala. Ga su Sunna TV kenan, 24 hours wa'azi ake na sunnar Annabi. Ina fata an gane. Ga sanan irin waɗannan, to ai ba ƙaunar su. Kaga har yaran ma da sun zauna da an kunno irin wannan tashoshin sai su fice, ma ƙyale su. Da an kunno irin waɗannan tashoshin da ake kaɗe kaɗe sai su zauna su cika ɗakin, su cika ɗakin malam. Amma da an ce bari mu juya, ana kona ana komawa Sunna TV sai su fice. Wai yazu billahi, kuma ƙyale su. Don kan to ba ku ƙara zuwa ba, amma ba za a yi taɓa kiɗi taɓa karatu ba. Ko ba haka ba ne? Ku zauna ku saurari. Wato ko ba haka ba ne? Ku zauna ku saurari karatun nan. Aban arabin awa awa guda sai mu koma can mu dan saurari. Wai yazu billahi, bannar ma ana ganewa, haka sai a fatattake su. Wai yazu billahi. Malam ya ce ita ta sanya kullum sun afka cikin wannan alaƙa mummuna fi kulli waqatin, a kowane lokaci. Wancan ainihin ju'ul adifi ɗin da suka rasa, malam, muna kallo a idanmu. Kamar da na gaya muku, na rantse da girman Allah, ko jiya sai da hankali na ya tashi. Wallahi tsayawa sayayya ne, wallahi na ga samari a wajen sun fi 10, sun fi 20, babu wani mai tarbiyya a cikinsu wallahi. Ta ai da ka kalli mutum da ɗamammun kaya, an gane, kayan ma cikin tsiya da talauci. Na rantse da Allah, cikin tsiya da talauci, a dukkan su irin wannan askin ne, ana kaiwa ana kawowa, kus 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 ake maganganu ake. Wallahi banna za je yi. Na rantse ma da girman Allah, banna za je yi, ba zan kafara ba. Irin kuskus ɗin da ake a kai nan a kai nan, duk inda ka tsinci kanka anan sai hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa iyyazu billahi. Allah ka tsare. Sababi na uku kenan mala, lalle mutane su kula, wanda duk ya rasa da ainihin soyayya ta iyaye, an gane, don haka iyaye su kula, su ba wa 'ya'yansu tarbiyya da kulawa ta musamman. Ka jawo ɗanka ku shaƙu da shi, ki jawo ɗanki ku shaƙu da shi. Ina fata an gane da kyau ko? To kowane abu zai iya sanar da kai, zai iya gaya maka, kuma za ka iya sarrafa shi, za ka iya juya shi. An gane? To kuma a nan wajen ai ƙoƙari shine a farkon yaro yana farko a cusa maka ƙaunar Allah da ƙaunar Annabi, cusa maka san karatun Alqur'ani, sai ya shagala kullum in ya zauna karatun Alqur'ani yake. Cusa masa soyayyar Annabi, hadisan Annabi malam gashi nan, an gane, kanana kanana, Minhajul Muslim ɗin nan malam da muke ta koya yara, cusa mar a fara koya mar yana haddace su. Wannan haddar da yake za ta taimaka mar ta me, ita ce ta fara shiga zuciyarsa kafin wani abu ya shiga zuciyarsa. Da Allah ana ganewa, ita zuciya Kamar yadda muka faɗa yanzu, kada a bata fariga, cusa mar waɗannan abubuwan tun yana yaro, yake ne ya ga taso da tarbiyyarsa. Allah ka datar da mu. Da'afu shakhsiyya wa taqlidi, sababi na huɗu da yake sawa a afka, ina fata an gane, cikin me, cikin ishigo, akwai da'afu shakhsiyya, an gane, raunin jikin ɗan adam, raunin jikinsa, wa taqlidin, da kwaikwayo. Inna la ashiqa, malam ya ce duk wanda ya afka cikin ishigo, to fihi da'afun, lalle akwai rauni a tare da shi, fi shakhsiyya, na jiki ma. Dan mutum yana da ƙarfi a jikinsa ma, wallahi ba zai afka cikin ainihin soyayyar shi ba. La yastadi'u, ba shi da iko ne, an ya tahakkama, ya iya yin hukunci, fi awatifihi wa mashairihi, ya iya sarrafa zuciyarsa, ya iya sarrafa abin da zuciyarsa take ƙauna ko take ki. Shi ake kira awadif da mashair. Awadif da mashair duk ma'anarsu ɗaya, soyayya ko kiyayya, shine abin da yake cikin zuciya. Na fatan an gane, shi ake cewa awatif, shi ake cewa mashair, jami ne na atifa. Ina fata an gane, duk da an ce atifa ko mashair, soyayya ko kiyayya. Duk mutumin da ba zai iya sarrafa soyayyarsa ko kiyayyarsa ta zuciya ba, ba shi da ƙarfi. Ina fata an gane, yana da rauni a rayuwarsa, yana da rauni a jikin zama.
Kamar kawazu suke emotion.
Eh, emotion kenan, shine nake ce ma emotion da turanci. Da Allah ana kowa yana da shi, ba wanda ba yi da shi. Ka iya sarrafa soyayyarka ta zuciyarka, ka iya sarrafa kiyayyarka ta zuciya. Kai bal ya jarifuhu tayyaru, ya ce kash, duk saboda rashin wancan ƙarfin, an gane, mamakon ainihin ruwa idan ya taso, an gane, fatattaka shi zai yi. Attayyar, an gane, irin rushewar ruwa, an gane, ruwa a ce ya datse ya fashe, an tsare shi, an gane, ya fasa wajen, in ya taho me zai banna zai mala. Wani za dan haka ne ya ƙa'u fi ma ya ƙa'u fihin nasu, zai fada cikin abin da mutane suka fada ne, biduna tafakirin, tunda ba shi da tunani, tunda ba zai iya sarrafa tunaninsa ba. Walau kana haziman, da a ce mai ƙarfi ne, ƙawiyar shakimati, mai ƙarfin azama, mai ƙarfin niyya, lam talaka zimama nafsihi, da ya mallaki ragamar zuciyarsa. Duk mutumin da bai yi da ƙarfi, ƙarfi na jara'a, ka zama mai ƙarfi, ba ƙarfi a jiki ba, ƙarfin zuciya. Wanda ba yi da ƙarfin zuciya malam, an gane, komai tafiya zai da shi. Ba yi da ƙarfin zuciyar da zai iya mallakar kansa duk abin da ya bujuro mar na soyayya ko na ƙiyayya. Ƙiyayyan ma sai ka ji hankalinta, sai ka tare ta, in ba ka ba sai ta bayyana malam, ka cutar da kanka. Wa raddaha, ba shi da ƙarfi, inda yana da ƙarfi sai iya raddinta ana hadhal gayyi, daga wannan batan da ta zo da shi. Ƙarfi ake so, kowa ya zama mai ƙarfin shakasiyya. In ba ka da ƙarfin rai, to duk abin da ya bujuro ma malam, an gane, ba za ka yi tunkuɗe shi ba. Soyayya ba za ta iya zuwa maka ba, ƙiyayyar ba za ta iya zuwa ta yi tasiri a kanka ba. Na biyar, giyabul qudwati salihah. Yana daga sababin da yasa ake afkawa cikin ishiku, a ce kuma mutum ba shi da wani koyi kyakkyawa, ba shi da abin da zai rinka kalla ya koyi mai kyau. Malam ya ce min asbabil wuqu'i fil ishqi, yana daga sababi na afkawa cikin ishiku, adamu wujudul qudwati salihah, rashin wato koyi mai kyau, allati tuwajjihu awatif shababi, wacce za ta jawo hankalin soyayyar ko adifa ta samarinmu maza da mata. Shine ya ce ashababi wal fatayati, samarinmu maza da mata, ila ma yanbaghi hubbuhu, zuwa abin da ya kamata, an gane, a so. Yau babu. Me ma'anar babu? Shugabanni babu malam, ba managartan shugabanni. Malamai mafi yawa malam kwaɗayayyu sun fi yawa, an gane ko? Al'umma duk wanda zaka kalla ya ga shi ma ba nagarta. Idan society da al'umma ta gari, an gane, akwai shugabanni na gari, akwai malamai jajirtattu masu tsoron Allah, akwai bayin Allah na gari, su za ka riƙa kalla kai koyi. To kowa ka gani malam an ba zama. Ina fata an gane, ba inda za a samu shugabannin da za su jawo hankali su saita al'umma. Kana gani ba ruwansu da samarin, ba abin da ya dame su. Abin da ya sa dame su kawai su dai kansu. Wa huwa hubbullahi awwalan, wani koyi ne na farko? San Allah da farko. Yau ka tsinci kanka inda aka fara cusa ma san Allah da farko, inda zaka fara kwaiko ka ga mutanen da suke san Allah. Ka taso babanka da babanka suna san Allah, duk inda ka kewaya malam soyayyar Allah, to kaga ita ta fara gabata a zuciyarka.
Wa hubbu rasulillahi saniya, soyayyar annabi ita ce ta biyu. Ka taso kaga an fara cusa ma san Allah, an fara cusa ma san annabi. Wannan shine qudwatu salihah din da ake nufi. Yau ka taso kaga iyayenka da babanka suna son Allah, suna son annabi, ba dole ka so ba? Ka taso kaga su ma kara zuba suke kawai. Ina fata an gane, soyayyar Allah da soyayyar annabin Allah bata gabata zuwa zuciyarsu ba, ba da su zaka yi koyi ba. Fahamalan nafsa, ɗaukar zuciya. Fahamlun nafsi, malam ya ce ɗaukar zuciya ala hubbillahi, akan san Allah da farko, wa rasulillahi, da soyayyar annabin Allah da farko, wa hubbis salihina, da soyayyar bayin Allah nagari, taj'alu fil qalbi gunyatan, ita take sanya wa zuciya ta wadatu, an milihi, akan ta cika zuciyar, bi hubbi suwari, da son wasu hotuna, wal ishqil muharrami, da ishqu na haramun. Shine farkon qudwatu salihah da za a fara. Al'umman mu mu ja hankali, al'umman mu mu nutsu, duk wani yaran mu mu dora su akan tarbiyyar farko soyayyar Allah. Shine abin da na gaya ma, dora yaran ka kai shaƙu da san Allah. Ta wace hanya? Karatun alqur'ani. Duk minti ɗaya, minti biyu, malam yana zaune karatun alqur'ani yake, yana zaune yana tafiya karatun alqur'ani yake. Shine yadda zaka dasa yaranka bisa soyayyar Allah, su shaƙu da san Allah, cusa musu san annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, cusa musu san bayin Allah. Gashi nan farko sabon annabi, yaranka zai taso da wannan, sannan ya ce zai damu kuma da soyayyar wani ishiku, soyayyar wani hotuna. An gane malam, ita muka rasa yanzu. In ga mutum ya samu kansa irin wannan, bai samu waccan tarbiyyar ba, ba fara cusa masa san Allah ba, ba fara cusa masa san annabin Allah ba, ba cusa masa san bayan Allah, sabon annabi da wanda suka biyo bayan su. Wannan tana fara shiga cikin zuciya, malam, zaka ga mutum zuciya ta wadata, ba zai samu cikin zuciyarsa an annabi hubbi suwar wal ishqil Muharram ban jimala. Allah ka datar da mu. Ina ganin me ya tsaya anan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. An gane, in Allah ya da shaura gashi nan wajen guda ainihin wato takwas ya kawo mana. In Allah ya kaddara mana gobe sati mai zuwa sai mu dora. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Abinda muka karanta Allah ya sa masa albarka, Allah ya ba mu ikon aiwatar da shi da ainihin biyayya ga Allah. Ya Ubangiji, ka tsarkake zuciyarmu. Ya Ubangiji, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu shugabanni na gari. Muna bara a wajenka dan rahamaka, dan jin kanka, ka azurta mu da shugabanni masu soyayya gare ka, masu soyayyar Allah, masu soyayyar annabin Allah, masu ƙaunar Allah, masu adalci, wanda za su ɗora al'umma kan biyayya ga Allah. Ya Ubangiji, ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.